اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, manya-manyan shugabanni da malamai da suke wannan guri, da manya-manyan masu ƙaunar manzon Allah, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yanzu nan dan uwa ya yi mana bulaliya, ya shayar da mu gidauniya ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma yi mana bulaliya. Bulaliya da ya yi ita ce ta isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya abin da na zo zan yi magana a kansa, sai wannan bulaliya tasa ta sa sai na juya maganar in koma kan nasihar da yi mana yanzu. Nasihar da yi mana ta isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, kuma musamman a cikin waɗanda suke madihai ne, sha'irai, waɗanda suke da hazaƙa da hikima da zalaƙa harshe. Yau wannan abin da malam ya gaya mana ya fi zama wajibi a kansu, saboda Allah ya ba su hikima, kuma Allah ya biwa waƙa tasiri sama da kowane irin magana. Za ta iya faɗawa ko ina. Za ka ji ta a bakin yara 'yan ƙanana, za ka ji ta a bakin mata, za ka ji ta a bakin maza. Kusan kowa yana sauraron waƙoƙi, musamman wanda aka yi neman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akan haka, bayan Allah, an yi mana magana na falalar Annabi. Malamai da suka gabata sun gaya mana falalar ma'aikin Allah wacce ba za ta irgu ba, sallallahu alaihi wasallam. To a wannan sai nake so in yi ɗan jemagi da wannan farar da Malam Baba ya faɗa da kuma ainihin wanda shi malam ya faɗa yanzu. Ma'aiki salawatullahi alaihi, Ibn Abbas ya rawaito magana a cikin maganganun yana cewa babu wani wanda Allah ya amintar da shi a cikin bayinsa ga baki ɗaya. Ma ammana Allahu ta'ala ahadan illa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah bai amintar da wani mutum ba ko ɗaya a cikin bayinsa ya bashi aminci sai Annabi Muhammad kadai ya bashi. Sai ce Allah ya ba manzon Allah aminci, ya ce da shi ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya tabbatar ga baki ɗaya manzon Allah ya tsarkake shi, ya wanke shi, ya gafarta masa, ya masa kuma ya bashi aminci, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Saboda haka shi kadai samu wannan albarkacin tsakin da ya samu sallallahu alaihi wasallama. Mala'iku ma sun samu aminci, hatta mala'ika Jibrilu bai samu aminci ba sai da aka aiko Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya zama to rahama ne lil alamin gaba ki ɗaya. Abu na gaba shine dan Abbas ya ce bayan Allah ya aminta da manzon Allah, amma mala'iku kansu ba su aminta ba, tunda Allah yana cewa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam. Su mala'iku a cikin su duk wanda ya ce shi ma Allah ne, mala'iku gaba ɗayan su duk wanda a cikin su ya ce shi Allah ne, Allah ya ce haka za mu saka ma jahannama, sakamakon su jahannama ne, mala'ikun kansu. Saboda haka mala'iku har yanzu Allah yana bin su bashi gida, ba dan manzon Allah ya zo ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ku bayan Allah kun ji abin da Allah ya faɗa, musamman masu yaban manzon Allah. Allah yana gaya wa mala'iku wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, duk wanda ya ce shi ma Allah ne ba Allah tabaraka ta'ala ba a cikin mala'ikun, ba ku yake faɗa ba ni ba, a'a, mala'iku yake faɗa a cikin su wannan. Manzon Allah ya shiga masa da kansa cewa sakamakonsa jahannama ce, kuma haka zai saka duk wani azzalimi da yi wannan aikin. To yau daga cikin madihanmu wanda ba su halarci manyan malamai ba, ba su halarci makarantu manya-manya ba, alhamdulillah zan yi maganar nan Ga garin da kaji na zaune. Babanmu mahaifinsa ya karanta mana diwani na Shehu Ibrahim a nan garin kaf. Shi aka sani yana fassara diwani na Shehu Ibrahim. Unguwanni suna haɗuwa gaba ɗaya a masallacinsa. Mun zo mun samu wannan tun daga 1975 har zuwa 1979-80 shi ke wannan. Daga nan ne mun shiga makaranta kuma ba mu halatta karatun, amma mun je wannan karatukan da ya dinga yi. Abin da ake faɗa a makarantar nan tasa, sai muka ji yau abin da madahai suke faɗa ya saba da abin da shi Ibrahim yake faɗa. Abin da ake faɗa a makaranta, Sheikh Yusuf Limamin Jalli, abin da yake fassara mana diwanin Sheikh Ibrahim yau ya saba da abin da madahai suke faɗa. Abin da Sheikh Busiri yake faɗa a cikin littafinsa ya saba abin da madahai suke faɗa. Abin da Sheikh Yusuf da Fani ke faɗa a cikin littafinsa ya saba abin da muke faɗa mafi yawancinsa. Dukkanin gwaraza masu yaban Annabi Muhammad da aka san su mai ishiriniya, abin da muke yi da yau na yaban manzo Allah ya saba. Mai shirya da cewa zinil qaula in hawalta madaha Muhammadin. Duk lokacin da kai niyya zaka yi wa manzon Allah yabo, to ka auna magana ka. Fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaizu. A duk abin da zaka faɗa manzon Allah akwai mustahilun, abin da ke ya koru, haramun ne ka gaya manzon Allah wannan, ka danganta masa. Wa jaizu, akwai abin da ke ya halatta ka gaya manzon Allah wannan sallallahu alaihi wasallama. To dole sai an je an karanta a gaban malamai, an san menene ya halatta a gaya wa ma'aiki da me kuma ya haramta a gaya manzon Allah. Ba a kwasa komai a faɗa masa. Sai mai shi ta fa qul fihi Abdullahi rabbul makarimi. Ka sai wa manzon Allah Abdullahi, bawan Allah. Yawa, babu sunan da manzon Allah yake so a duniya, ba sunan da Annabi Muhammad yake ƙauna a duniya irin ka ce masa Abdullahi, bawan Allah. Saboda shi Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi, subhanallazi asara bi abdihi. Sarki ya tabbatar wa bawansa, ya tabbatar wa Allah wannan sarkin nan wanda yi tafiyar dare da bawansa. Saboda haka ba wani suna da manzon Allah yake so sama da ka kira shi Abdullahi. Da ka kira shi Abdullahi, to mafi girman sunansa kenan da yake buƙata. Duka malumanmu magabata kowa haka yake kiran manzon Allah, Abdullahi yake cewa da shi. Da Allah bayan Allah, dan zan kira Shehu So na Bahani a ji abin da yake cewa. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. قد علمناه عبد مولاه حقا ليس لله وحده شركاء. هو للخلق رحمة وشفاء. ثم لسنا ندري حقيقة هذا العبد لكن من نوره الأشياء. ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة. ليس يدري قدر الحبيب سوى الله فماذا تقوله الفصحاء. رحمة وشفاء. قال ما استطعت في النظم والنثر وأين الغلو والغلواء. هو للخلق رحمة وشفاء. ما بتدويل مديه ينتهي الفضل فقصر أو قل به ما تشاء. هو للخلق رحمة وشفاء. عزم الله فضله عزم الخلق ومنه بأمره إيلاء. وسلم على من هو للخلق رحمة فمديه الأنام من بعد هذا خبر سها منتهى ابتداء. من هو للخلق رحمة وشفاء.
خير وصف له العبودة لله فما فوقها بمدح آلاء. على من هو للخلق رحمة وتأمل سبحان من منه فضلا كان ليلا بعبده الإسراء. على من هو للخلق رحمة. Shaidu bayan ya ce wai kar alimnahu abda maulahu haqqan. Mun san manzon Allah bawan ubangijinsa ne na gaskiya, haqqan, cikakken bawan Allah ne. Laisa lillahi wahdahu shuraka'u. Allah tabaraka wa ta'ala ba shi da shariki bayan Allah, babu wani Allah kuma. Yace summa lasna na jari haqiqata hazal abdi. Sannan kuma wannan bawan da Allah ya ce masa abdu, subhanallazi asra bi abdihi, ba mu san hakikarsa ba, in ji Shehu Yusuf na bani. Lakin bin nurihi al-ashiya'u, sai dai duk kuma halitta gaba ɗaya daga hasken manzon Allah take. A ƙarshe abin da yake cewa khairu wasfin lahul ubudata lillahi, mafi kyan siffar da zaka yi wa manzon Allah, siffar ta da zaka yi, ka ce masa bawan Allah ne. Fama fauka habi madahin ala'u, babu wata ɗaukaka da ta wuce ka ce wa manzon Allah bawan Allah ne shi. To amma a yau wasu a cikin madihanmu da ba je sun yi karatu a wajen manyan malamanmu ba, suna kiran manzon Allah, suna dangata mai sifofin Allah. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba a danganta siffar Allah ga manzon Allah, ba a danganta aikin Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk siffarsa ta uluhiyarsa ba a danganta manzon Allah. Akwai siffofi waɗanda ya bashi da kansa, kamar ra'ufur rahim, da kansa ya kira shi ra'ufur rahim, da kansa Allah ya kira shi. Da aka ku sani bayan Allah, ba a kiran manzon Allah da sunan a ga masa Allah, ba a gaya masa ko a ce wani jinsi ne, wani jikin Allah ne shi, ba a gaya manzon Allah wannan. Duk wanda ya faɗa manzon Allah wannan ya cuci manzon Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ku mawaka manzon Allah, masu yaban manzon Allah, mu kiyayi Allah akan wannan. Shehu Busi ne cewa da'amad da athun nasara fi nabihim, ka bar abin da nasara suke faɗa a annabinsu. Kar ka gaya manzon Allah irin abin da nasara Kirista yake gaya wa annabi Isa. Kar ka yi duka gaya masa wannan, in ci Shehu Busiri. Daka su ne mawaƙa masu yaban manzon Allah na haƙiƙa, da su muke koyi. In muna son kanmu da lafiya, mu je makaranta wajen malamanmu, mu je a koya mana. Duk abin da muka rubuta ya shafi manzon Allah, kar mu dinga yin sadaka. Ba a yi wa manzon Allah kirari sai an yi ilimi, ba a yi wa manzon Allah yabo sai an yi karatu. Saboda akwai abin da ake faɗa wajibi ne a gaya masa wannan. Ana zaɓar kalmomi ne gwada-gwada ake zaɓar kalmomin manzon Allah, sai an zaɓi wacce tafi kowace kyau, wacce tafi kowace girma, sai a danganta manzon Allah. Sannan kuma ana yabansa, ku sani yan uwa masu yaban manzon Allah, in ana yabansa ba a yaban kowa tare da shi kuma. Munazzahun an sharikin, ba a yaban manzon Allah tare da wani, sai dai ka yabawa wani saboda ya yi wa manzon Allah aiki, saboda ya taimaka wa Muhammadu manzon Allah, ya taimaka wa hanyar manzon Allah. Da haka ku masu madahu, a kiyaye Allah, mu ƙaunaci manzon Allah, mu gyara harshen mu. Fa fi kulli qawlin mustahilin wa ja'iz, ba abin da za mu faɗa wa manzon Allah wanda Allah bai gaya masa ba. In yabo zaka yi, duk abin da zaka faɗa Qur'ani ya faɗa. Billahi alazim, Allah da kansa yake cewa wa kana fadlullahi alayka azima. Me zaka yi wa annabi kuma saboda wannan? Allah ya ce la amuruka manzo Allah, Allah rantsuwa da rayuwar manzon Allah, innahum la fi sakaratihim ya'mahuna. Haka Allah ya faɗa. Me zaka ga annabi kuma? Yace wa innaka la ala khuluqin azim. Duk yabo ya ƙare. Saboda ka in za mu yabi manzon Allah dan Allah dan annabi, mu koma kan hanyoyin yabonmu da iyayenmu suka saba mana, da malamanmu suka koya mana. Billahi azim, mun ji fassarar diwani ya fi shurin masaki a wajen malamin da na gaya muku yanzu. Gagarin da kada zo da mahaifinsa ne yake fassarawa. Abinda muke ji san ba mu ji a bakin su ba. Shehunan mu na nan Kano, shi Shehu ma Nasir Kabara, Shehu Tijani yan mota, Shehu mai hula, da manyan malaman nan duk mun Allah ya mana albarka mun zo a wurin su. Billahi allazi ba mu taba ji irin wannan magana a wajen su ba.
Amma sai ka ji kawai yara sun suna faɗan magana. Wani abin sai an yi karatu, wani abin balaga ce a ciki, ba a je an yi ilimin da balaga nan ba, wani abin hadisi ne kaza ba a san shi ba, sai a ta faɗa wasu abubuwa. Dan Allah, dan manzan Allah, a gyara, a je makaranta. Yawa, wayas alal ulama'a, a tambayi malamai su yi bayani, a tambayi malamai dan girman zatin Allah su yi bayani. Wannan abin da muke gani muna yaban annabi, sai zaman ta ko ba yaban sa muke ba, cutarsa muke yi. Kuma sai ya jawo mana wasu waɗanda ba sa ƙaunar abin su kushe abin, su dinga zagin mu, suna aibata mu. Da Allah, dan annabi, masu yaban manzo Allah, a gyara, mazan mu da matan mu. In an yi, a rubuta a kai gaban manya su gyara, a kai gaban malamai su gyara, a tambayi malamai su gyara. Muna fatan Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara haske a zukatanku, Allah ya ƙara buɗe kirjinku. Allah tabaraka albarkan manzon Allah, Allah tabaraka ta'ala ya kwararo muku dukkanin madadi daga manzon Allah. Amma kar a yarda a dinga yin abu ba daidai ba. Ina fatan in godiya ga mai girma makaman Kano, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Muna fatan ya zama shugabanni manya irin haka suna halatta irin wani jamurin manzon Allah. Allah ya saka masa. Kuma shine hakimi wanda ya kafa duk azumi a masallacinsa, ya kafa cewa sai ya gayyace mu. Ga Malam Nura Azai a nan da ya san da ni Malam Nura muna zuwa duk azumi sai mun je. Yau ya kai shekara 20 kenan, duk azumi sai mun je masallacinsa, mun yi wa mutane wa'azi, yara an shajja a yara a wurin biyayya Allah, an shajja a manya a wajen kula da hanyar manzan Allah sallallahu alaihi. Duk shekara haka ake. Da haka ina jan hankali na ƙarshe, samari, dan Allah a tafi makaranta. Malaman mu sai na zuro har yanzu, ga Malam Nura Azai ya zo ne, har yanzu muna zuwa makaranta. Ko jiya mun je makaranta, ni da Malam Nura Azai, ko jiya mun je makaranta. Da haka dan Allah a koma makaranta. Allah ya mana albarka. Wanda ya shirya wannan muridi, Allah ya masa albarka. Gidansa Allah ya masa albarka, arzikinsa Allah ya masa albarka, duk wanda ya halarta Allah ya masa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ayi afuwa, ayi afuwa malam, ayi afuwa malam.
Jazakallahu khairan.
Allah ya ƙara Hannu malam.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya riko da hannu malam.
Wato akwai wani karatu
musamman da naga aka yake Annabi Muhammad.
Eh, shine zancen. Akwai wani karatu da na ji. Algatala, ko za ka ɗan zauna? Algatala, ɗan zauna. Akwai wani karatu da na ji, mata ku yi haƙuri, ina so in dasa muku wata biyayya ne ga mazajenku kafin malamai su ƙara tasawa. Malam na ji yana wani karatu kwanaki a radiyo, bayan an yi lacca an gama, sai ake tambayar su, ku mata a cikin ku wacce ce idan mai gidanta ya tafi neman abinci za ta yi taima addu'a har ya dawo? Sai suka yi shiru. An gama an fita, sai wata dattijuwa ta taso ta ce, algafata malam, ni mijina duk da zai tafi wani guri ya bar gida, na dinga mar addu'a kenan har ya dawo. Ice lokacin da ya min kishiya, da ya koma ɗakin kishiyar, sai da ya shekara 21 bai saurare ta ba. Mahaifiyarta ba ta taɓa ji ba, ba ta kuma taɓa gaya wani a duniya ba. Kullum addu'arta, Allah Ubangiji ya sa in daidai yake, Allah ya sa ya ci gaba, in kuma ba daidai yake yi ba, Allah ka juyo da zuciyarsa ya dawo domin ya kula da hakinsa. Rana ɗaya ya dawo ya ce gani na dawo ga wannan iyali nasa. So wannan karatu a zan taso ko in ce zan roƙo Profesa ɗan tsokaci na yi, domin ina so a taɓa daga mazan har matan, amma na san ba akan haka zai magana ba. Shehi zai yi mana magana ne akan kyawawan halaye, amma mabu'in nasu a buɗe yake. Idan ya ga dama zai iya shiga kudu, Arewa, gabas da yamma. Wanda zan kirawo shi ne Profesa Umar Sani Fagge. Ya dai fi sauƙi. Wai ɗan tsokaci ne. Ɗan sata ansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A kyawawan halaye su ne, wato ko in ce shi mutum yana da siffa guda biyu. Ɗaya ita ce ta fili, ƙiran gangar jikinsa, ɗaya kuma ita ce ɗabi'arsa. To na ita ce mutum ɗin, kuma ita ce take mai da al'umma ta zama al'umma. Hafiz Ibrahim, daga cikin mawaƙan Misrawa, ana ce da shi Sha'irin Nil, yana cewa: "Wannasu haza hazzuhu malun waza ilmun waza ka makarimul akhlaqi." Mutane Allah ya musu rabo, wani Allah ya bashi dukiya, wani ya bashi ilimi, wani ya bashi kyawawan halaye. Sai ce: "Wal ilmu illam taktanimhu shama'ilun tu'ulihi kana nihayatul ihfaq." Ilimi muddar babu kyawawan halaye to faɗuwa ce. Wal malu illam tadakhirhu muhassinan bil ilmi kana nihayatul imlaki. Dukiya kuma babu ilimin da zai kare ta, to talauci ne zai biyo baya. Sai ce idan Allah ya zaɓe ka, ya baka kyawawan halaye, to faqad istafaka muqassimul arzaki, wanda yake raba arziki ya maka zabi. To addinin Musulunci dinul akhlaq ne, addini ne na ɗabi'a mai kyau. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam me ya fi shigar da mutane aljanna, sai ce taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan halaye. Sannan ya sake gaya mana alaihi salatu wassalam cewa aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan, wanda suka fi kowa kusa da ni a alkiyama su ne suka fi wanda suka fi kyawawan halaye, su ne suka fi kowa kusa da Annabi alaihi salatu wassalam. To waɗannan kyawawan halaye maɓuɓɓugarsu Annabi alaihi salatu wassalam shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi, ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azimi. Ya sa wau, ya sa inna, sannan ya zo da lamu taukid, wato taukidi ne muzdawaj. Aka ce yana da kyawawan halaye. To don haka kyawawan halaye na Annabi alaihi salatu wassalamu su ne waɗanda suka kiɗima dukkan wani mahaluki. Annabi alaihi yana da mu'ujiza, ya yi kiran wata ya tsage alaihi salatu wassalam, ta tsakanin 'yan yatsunsa masu albarka ruwa ya ɓuɓɓugo. Annabi alaihi ya tashi matacce, ya tashi yarinya, kuma ya tambaye ta kina so zaki ci gaba da rayuwa?
Ta ce a'a, ce ta koma. Amma da ta ce tana so, za ta ci gaba. Wannan duk da abin da yi alaihi salam a wajen waɗansu suna ganin ka wani rufa'ida rufa'ida ne, wani daba daba ne, amma abin da ba wanda ija su ne halayensa, wanda ake sa shi a faifai a nuna wa duniya. Akwai makusa? Babu, babu. Ko daga cikin halayen Annabi alaihi salatu wassalamu zan ɗauki kaɗan. A cikin halayen Annabi alaihi salamu akwai gaskiya. Gaskiya. Lokacin da mutanen Makka suka je wato Rom, Kaisar ya tambayi wafad na Maka, su ne manyan al'ada'ul alidda na Annabi alaihissalam, sai ce: hal tattahimunahu bil kazbi qabla an yaqula ma qala? Kuna tuhumarsa da faɗar abin da ba gaskiya ba kafin ya ce shi Allah ya aiko? Suka ce la, tun da yake bai taɓa faɗar magana da ba gaskiya ba. Sannan Abu Jahal muƙiyi ne, amma da Akhnas ibn Sharik ya tambaye shi, ya ce: akhbirni, a Muhammadin sadiqun am kazibun? Sai Abu Jahal ya ce wallahi, nan bai rantse da Lata da Uzza ba, ya ce inna Muhammadan la sadiqun, ma kazaba Muhammadun qaddu. To wannan ɗabi'a ce mai kyau. Duk abin da yake kishiyarta to mugun abu ne. Duk abin da ya kamata a raba yara da shi shine ƙarya. Idan yaro ya yi ƙarya, to a wakensa a waina, a fitittike, sai an ga ya rabu da ita, domin muguwar siffa ce. A wani gurin hatta Iblis ina gudun yinta, dan ya ce da Ubangiji zan ɓadda halitta ka gaba ɗaya, amma dan kada ya ƙarya sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. To da haka wannan ɗabi'ar a rabu da ita, domin ɗabi'ar Annabi alaihi gaskiya. Sannan daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalamu akwai amana. Lokacin da Annabi alaihi salamu zai hijira ya bar Maka, dukiyar mutanen Makka duk tana hannunsa, an ba shi ajiya, ana wannan balahira, amma sun ba shi dukiyar sai ajiye. Da zai tafi bai batta ta salwanta ba, bai kuma ɗiba ya tafi da ita ba, sai ya kirawo ɗan baffarsa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce masa wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, ka zauna ga shimfiɗa ta, ga mayafi na, kalli babu abu ne ya same ka, ka tabbatar ka danka dukiyar kowa a hannunsa sannan ka biyo ni. Sai da sai na Ali radiyallahu anhu yayi wannan, sannan ya bi shi ya tafi iriski Annabi alaihi salam a Quba. Amma saboda saurin tafiya sai da kawan suka yi sintin sintin, baya iya takawa. Annabi sai zo ya gan shi, sai da ya hawaye, da ya sa hannunsa ka ya shafa, har ibar duniya kafarsa bata ƙara motsawa ba. To a wannan lokacin da za a yi yaƙin Badar, mutanen Makka sun fito, Abu Jahal ya hura wuta iziga kowa. To amma sai aka wayi gari a jiki suka fito yaƙin, amma zukatansu ba su yadda ba. Saboda me? Wannan da suke so su yaƙa sun ga gaskiyarsa, sun ga amanarsa, abubuwan duk da suke hannunsa nasu sai da ya tabbatar an danka musu kayansu. To ya za a ce su yaƙi wannan? Saboda haka a jiki suka fito yaƙi, zuciyar ba ta yadda ba. A ƙarshe aka karya su, aka ragargaza su, Abu Jahal ɗin ya mutu. To wannan siffa ta biyu kenan ta wato amana. Sai daga cikin siffar Annabi alaihi salatu wassalam akwai tawaru'u, kaskantar da kai. Saboda me? Saboda yana da azama zatiya. In ka ji mutum yana so a san shi wane ne, daman ba girma. Idan akwai girman baya buƙatar talla. Lokacin da ya je gidan Nana Ummi Ma'abadin alaihi salatu wassalam, sun tafi Madina, ana tafiya sai aka ratsa ta gidanta domin istiraha ce. Ta yi haima tana ba da nono da nama, tana tanana shi, matafiya suna ɗan samun guziri su tafi. Sai ce a shiga gidan. Aka shiga, aka yi sallama da ita, ya ce nono muke so, ta ce babu. Sai ce aga wata akuya can zaga a rama a kwanci. Sai ta ce ko za ki bani? To Allah sa tana da aryahiya, mai sauƙin kai ce. Da ba sauƙin kai sai ta yi hantara, Ta ce ai na gaya maka. Sai ta ce in kaga za ka iya tatsatta na baka izini. Sai aka ɗauko ta, sai ya shafi bayanta, sai ta yi sambal. Ko sai ya zagi hannunsa mai alfarma na dama da hagu, daman ya iya kiwo kuma ya san tatsa. To sai ta koma gefe ɗaya tana mamaki, tana kallon ikon Allah. Saboda haka daga cikin wanda suka siffanta Annabi alaihi salamu tana cikin manya, domin da ta dinga siffanta shi sai da ta yi masa lauha a wajen masu art, sai ta yi masa lauha bakwai. Komai nasa daki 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 daki, ta faɗi ƙira jikinsa alaihi da irin yadda ta ga hannayensa alaihi da daga fuskarsa alaihi salam. Ta kalle shi sosai, sannan kuma ta ga yadda yake magana. Ita kanta maganar sai da ta yi mata wato kashi uku. Ta ce maganarsa babu siriri, ba kuma gintse magana, ba a gama ba a batta, bai ji ba zai ji ba, ko kuma a dinga faɗan magana da ta ƙarshe za ta sa a manta ta farko, maganarsa babu wannan. Sannan ta ce kamar ka ɗauki carbi, in kai haka za gina fa kwas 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 kwas, ita ma lauha ce, ta ce haka maganarsa take fita. Sai ta faɗi irin sautinsa yadda muryar take fita. Ta ce kuma an gine shi da kwarjini. Wa'annan wasu uku ne. Ta ce huwa andarus salasa, ya fi duk sauran kyau, amma in yi magana sai ga sun yi shiru, in yi umarni sai ga nan da nan sun tashi sun ji abin da ya ce a yi. To aka yi aka gama, ya tatsi nono. Da ya tatsi nono sai ce da ita sha. Bai fara sha ba sai ce sha. Saboda me yace ta fara sha? Saboda ta san ba rufa ida ba ne, nonon da ta sani shi ne. Sannan na biyu, ya ga yadda take shan nono, domin ya tashi ya mata gyara kayan da ake shan nono alayhi salatu wassalam. To duk da ya mata wayannan, an ce sai da ya fitar da ya ba ta darasi ya kai 70 kafin ya fitar ga gidan. Domin ran Talata ya shiga gidan daidai 11 na rana, bai bar gidan ba sai ƙarfe 5. Wannan ilimin shi ake kiransa halul wakati, ba sira ba ce, ba shama'ilu ba ne, halul wakati sunansa, wanda za ka san yaushe aka yi, ƙarfe kaza, wace rana ya aka yi, shi ma ilimi ne. To sannan daga cikin halayen Annabi sai ka ganin tawaru'u ya nuna, ya kuma saki tsinonan mai yawa ya bar mata, sannan ya fita. Bayan ya fita sai aka samu wato Suraƙatu ya biyo su. A wannan lokacin Annabi alaihi salatu wassalamu wato ba shi da tabbas akan inda yake sa kafarsa, saboda taɓa rauniyar hanya ake bi. Sai na Abubakar ya ce ana bin mu, shi da an baya waiwaye saboda amincewa Allah. Sai ya ce ya taso da yi wannan, sai Allah maɗaukin sarki ya maganin sharrin Suraƙatu. Suraƙatu ya nemi a yi masa amana, sai Annabi alaihi ce na baka. Sai ce kuma ne maka alkawari za a sa maka munduwa ta Kisra na Farisa. Mai Annabi alaihi ke nuna mana a nan, wato yana da yaƙini da kuma kwanciyar hankali da nutsuwa. A kowane irin hali akwai nutsuwa. Domin malamai sun ce Annabi alaihi saboda nutsuwarsa, da za ka kunna fitila mace irin ta ƙasa, zai zo ya wuce idawo, amma ba za ta kaɗa ba saboda nutsuwarsa. Ya salam. Ta wannan yanayin a nutsa yake. Sai ya ce masa za a sa maka wannan munduwa. Me ake nufi da wannan? Abin da ake nufi shine akwai nutsuwa da kuma amincewa akan abin da yake kai alayhi salatu wassalam. Yana gaya masa kenan, ina gaya wa duniya zan isa Madina lafiya, shine ma'anar wannan. Sannan in na je Madina kuma zan zauna lafiya, sannan zan ci Maka da yaƙi, sannan kuma za mu fita daga cikin Jaziratul Arab, kuma za mu yaƙi Farisa, kuma za a yi nasara a kanta. Shine ma'anar wannan kalmar. Bai ma riga isa Madinan ba alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin halayen Annabi alaihi salatu wassalamu akwai Cika alkawari, akwai riƙe alkawari. Cika alkawari daban, riƙe alkawari daban. Cika alkawari shi ne an yi alkawari da mutum akan wani abu, to a tabbatar ya cika. Akwai ran da suka yi alkawari da wani bawan Allah, sai da Annabi alaihi ya kwana 3 yana jiransa. Sannan ya fito ce ka nawa ya mai, sai ce ai ni na manta mu. Kaga wannan shine cika alkawari. Riƙe alkawari kuma shine ka yi wa goshi ka yi wa ƙeya, shine cika riƙe alkawari. Shine irin wanda ya wa Nana Khadija radiyallahu anha. Ya auri Nana Khadija radiyallahu anha yana da shekara 25 alayhi salatu wassalam, ita tana da shekara 40. Duk abin da Allah ya hore mata ta yi masa, ta kuma bashi radiyallahu anha, ta kuma taimake shi lokacin da sako izo. To ya yi hikima ta isar da saƙon, domin wannan kalmar da izo ina cewa da ita zammilini zammilini da dassirini dassirini, hikima ce ta wato ta ilmantarwa, ilmantarwa ce. Domin karɓar saƙon ya ce na zo da saƙo daga Allah kai tsaye, to za a iya samun tangarɗa. Amma da ya faɗi haka sai ta ɗauke shi ta kai shi wajen Waraqatu bin Nawfal. Shi kuma yana da ƙwarewa akan sanin ilimin annabta da manzanni. Da ya masa bayani kaf, sai ce wannan ai irin wahayin da aka yi wa Annabi Musa ne alaihi salam. Kaga ta hikima an isar da saƙo wanda zai sauƙin karɓuwa gurin mutane. To a wannan lokaci da ya ce inni akhafu ala nafsi, ita na Khadija radiyallahu anha sai ta faɗi siffofinsa, sai ta ce kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na rantse Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Sai ta faɗi daga cikin kyawawan halayensa, ta ce innaka latasilur rahima, kana sada zumunci, sannan wata kusibil ma'aduma, wanda ba shi da shi kana yi masa, wata inu ala nawa'ibil haq, da abin da yake na gaskiya ne kana shigewa gaba ka tsabbatar kayi ruwa kayi tsaki sai wannan abin ya tabbata, wata qarid daifa, kuma kana saukar baki, wata sidqul hadisa, kuma kana faɗar gaskiya, ba a samun kalma wacce ba gaskiya ba a tare da kai. A nan ta faɗa masa siffofi sun kai 5. Wannan ita shi ne ya sa ta ita ta ba da gaskiya da shi alaihi salamu, ta karɓi abin da ya zo da shi saboda kyawawan halayensa alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin kyawawan halayen Annabi alaihi salatu wassalamu dai wajen kaskantar da kai akwai kyautata wa iyali. Yana cewa da mu khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Lokacin da ya auri Nana Safiya radiyallahu anha, an ce da za ta haura kumi daga Khaibar, shi ya durƙusa ta taka cinyarsa mai albarka ta haura kuma. Sannan mafi yawan kayanta na tufafi shi ya saba a kafaɗa har zuwa Madina alaihi salatu wassalam. Kuma ya zauna ya hira da su. Kowace mace rana kwananta to ran na Annabi Ali zai shiga ɗakin ta bayan isha, duk matan su tare a ɗakin a tattauna, a yi duk abin da za a tattauna, an gama kowace sai ta fitar koma ɗakin ta, ta bar mai kwanan ta kwana a wannan. Wata ran bayan kowace ta fita sai ɗaya ta tambaye shi ta ce ya Rasulullahi, idan da zan tambaye ka a cikin sauran matan nan in cewa ka fi so za ka iya faɗa mun? Sai ce zan iya faɗa miki. Da ya tashi sai ce da zai fita sai ce to ga dinari ajiye mun, kar ki gaya wa kowa. Sai ta karɓa ta ajiye. Da ya shiga ɗakin ta gaba, ita ma sai ya bata dinari ya ce ta ajiye kar ta gaya wa kowa. Sai da dukkaninsu kowace ba ta dinari. Ran nan da harkar macen ta motsa, kowa ce ta mura daren har sai ta ce ya Rasulullah, za ka iya gama wa ka fi so a cikin? Sai ce mata wadda na bawa ajiyar zinari. Sai kowace ta ta ɗauka ita ce tafi kowace. Sannan daga cikin halayensa wajen kyautata wa iyali, ya taɓa zuwa ita da Nana Aisha radiyallahu anha tana cikin ɓacin rai da damuwa. Bai ce mata komai ko dena ko me ya same ki ba, sai ce so nake mu gwada a tsakar sha. Sai ta dinga munna tana dariya, maza sun fi mata sun fi maza gudu. Sai ya zara jikinsa ya fita, dama abin da yake so ya raba ta da wannan bakin cikin. To sai da aka yi nisa ta ƙara ɗanyen jiki, an tafi yaƙi. Dr. Ismail Kardawi, shugaban majalisar malamai na duniya, ce shi bai taɓa ganin jagora irin Annabi alaihi salam. Shi ne annabi.
Wa afdalul khalqi alal idlaq. Sannan a lissafi na duniya shine president of the Muslim Umma, shine kuma commander in chief of the armed forces. Amma sai gashi da matarsa a gefen runduna suna tsere, sai ya tsere mata, za ta yi kuka, sai ya ce hazihi bitilka, ɗaya da ɗaya, na rama wancan. To shine halayen annaba sai wajen zama da iyali. Sannan wata ta ce, ya Rasulullah, ya ƙauna ta take a zuciyarka? Sai ce kamar sarƙar da ta rikici. Ana zaune lokacin sai ce yaya sarƙar nan? Sai ce tana na kamar yadda take da. To wannan wani janibi kenan na Annabi alaihi salam, kuma yana haƙuri da su. Akwai ran da wata daga cikin matan ta ce kace kai annabi ne, ce shine mana, amma ba zai ƙara wata kalma fiye da haka ba, domin ya san mace annabta ba ta yi mata tudu in matan harkar macen ta motsa, ilimi ba ya mata tudu, dukiya ba ta yi mata tudu, sarauta ba ta yi mata tudu, domin tana kallon wani abu ne daban. To Annabi alaihi ya zauna da matansa haka alaihi salatu wassalam. Sannan wajen ɗabi'a da kyautatawa ƙananan yara, yana ɗaukan yara ya sumbance su, ya rungume su, ya musu addu'a. Wani lokacin yakan ɗauki Alhassan wal Hussein, yana cewa Ubangiji inni uhibbuhuma, ina son su, arhamhuma, kuma ina jin kansu, Allahumma farhamhuma kama arhamhuma, Allah ka ji kansu kamar yadda nake jin kansu. Wani lokacin ya kwanta alayhi salam ya rigingintar da sai na Hassan, bayansa zai ɗora a kan ƙirjin Annabi albarka, kan ƙirjin yana kallon sama. A malamai suka ce haske ne daga al'arshi ke tahowa zir ya sauka a kan wato zuciyarsa, yana masa haka. Wani lokaci yakan sa su tsere da Saulahi dan Abbas a guje, wa zai riga, wanda ya riga zuwa sai ya ɗauke shi ya ɗora shi a kafaɗa alayhi salatu wassalam. In ya dawo daga yaƙi alayhi salam, yara sukan tare shi a hanya, sai ya durƙusar da raƙuminsa, yaron da ya riga zuwa sai ya ɗora shi, wanda ya zo na biyu sai ya sa shi a baya, sai ya shiga garin Madina da shi, ya dafa shi sai shekara ana jin ƙanshi a jikinsa. Kuma zai dinga wa yara alfahari, sai in an je wani yaƙin an dawo, ya riga wani ya riga shi, sannan shi zai haƙura. Sannan idan aka sami wato 'ya'yan itace ɗan wuri ya zo, Annabi alaihi yana fita tafi Ambariya ta yanzu, a nan Ambariya a Madina fili ne, sai je sauka a nan inda masjidin suƙuya yake. In ya je ya zauna a nan, sai a je a kawo masa 'ya'yan itacen. In ya karɓa sai ya ɗora a kan leɓensa mai albarka alayhi salam, sai kuma ya sa a idansa mai albarka, sai bismillah, sai ya gutsira. Duk yaron da ya fi kusa to sai ya miƙa masa. In suka gama sai ce Ubangiji barik lana fi madinatina, kai mana albarka a garinmu, barik lana fi sa'ina, kai mana albarka a wato sanayyarmu, fi muddina, fi burrina, fi tamrina. Duk sai wannan addu'ar, sannan sai ya dawo gida. Yana kyautata wa yara. Sannan ya ji yaro yana wani abu baya kushe shi. Akwai lokacin da ya buɗe Maka alaihi salam, manyan gari sun taru hankali tashi, su kuma yara suna can suna ta tasu, ba su san me ake ba. Sai aka sa Bilal ya hau kan Ka'aba, aka ce tilla kiran sallah. Shine da ake kwantarwa a yi masa gashin kuma ɗora masa dutse. To yau gashi shine a saman Ka'aba, su kuma an gama da su. Sai kiran sallah, a cikin yara suna wasa, sai wani Abu Mahzurata sai ya ji, shi ma sai yake yi. Sai Annabi ce wani yaro ne a can yake ce a ce zo. Yana zuwa ce na naɗa ka lada ne, shine zama madakin lada ne. Shi kenan daga nan Annabi bar Maka, shi aka bar shi a Madina, shine madakin lada ne. Da lokacin da ka ga mai tada iqama ya mai ta kad kamata salatu so biyu, to ta madakin lada ne ce. Ƙwaya ɗaya ta sarkin lada ne ce, shine Bilal radiyallahu anhu. To Annabi sai na wannan. To daga cikin halayen Annabi alaihi salam akwai afuwa, akwai rahama. Mu sani ba a rahama sai akwai uquba. In aka ce ba uquba to ba rahama. Lokacin da Annabi alaihi ya taho Maka zai yi umra, mutan Maka suka hana shi. Yayyai ga abu ga harami da komai su gane umra zai yi, suka ce ba su yadda ba. A ƙarshe suka turo 'yan gangani masu 'yan hayakin Maka wajen su 20, Suka kewaya ta Hudaybiya, sai ga sahabbai biyu sun ɗauro su gaba ɗaya sun kawo annabi su, aka ajiye su. Annabi ce ku je na ƙyale ku, don mutan Maka san ba yaƙi na zo ba, amma suka ƙi haƙura. Annabi alaihi salam ya sake tura bawan Allah ya ba da raƙuminsa ana kinsa a Salam, hau ka je ka gaya musu ba yaƙi na zo ba. Suka soke raƙuma, suka ce kai ma da sai mu kashe ka. Sai da Ahbashi suka shiga tsakani, ya ji ya sun soke raƙuma kuma za su kashe ni, kwata ta aka yi. Duk da haka annabi zai haƙuri. Ana yin wannan da aka zo sai ce sai na Umar ya tashi ya tafi. Sai ce ya Rasulullahi, ina roƙon alfarma, ka san tsaurarawa ta ga mutan Maka kuma ni dangi da yawa, ina ba da shawara ka tura ɗan dangi, shine Usman ibn Affan. Tana sai ce je ka. Sai aka ce Usman ya je. Yana zuwa da tilanu sai suka riƙe shi. Sai aka zo aka ba da labari cewa ai an kashe sai na Usman. Sai annabi ya ce la budda an una jizal qauma, don sai na yake su yanzu. Sai je gindin bishiyar farar kaya sai ya zauna ya haka, ya ce ku zo ku mu mubaya'a, amma ba akan mutuwa ba, mubaya akan ba gudu ba ja da baya. Inda wani zai zo sai nuna masa yadda ake mubaya'ar. To in an zo mubaya'a da farko, kun ga tafin hannu, fatarsa, kun ga yadda take, ba irin ta sauran jiki ba ce. Ita Laraba ce kirta karaniya, ita ce a tafin hannun dama a na hagu, ita ce ƙarƙashin kafar dama da ta hagu, kuma ita ce a fatar ido. To an zo baya a sai ita ma ta yi alkawari, sannan kuma sauran jikin wannan fatar ta rufe wani gaba ɗaya, ita ma sai ta yi. Saboda kan aka zo annabi su zai haka, sai ya ɗora hannunsa mai albarka haka, ‘yan yatsunsa wa'annan sai sun hau kan wannan fatar. Wannan fatar da hannunsa ya hau kai, to ita ce ta wakilci duk gangan jikin gaba ɗaya. Nan kuma shine ya wakilci tafin hannun dama da na hagu da ƙarƙashin kafar dama da hagu da kuma fatin ido. To in yi haka, ya haka, to sai ya haka. In yi haka, ɗan yatsansa nan ya shiga nan, to yarjejeniya ta shiga. In ya jawo, to ba zai cire haka ba, to haka sai ya ɗaga, yarjejeniya tana nan. To sai da aka yi wannan da shi tukun alaihi salatu wassalam. Bayan an yi wannan su 400,000, kowanne ba gudu ba ja da baya. Sai Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. To aka haka mutan Maka suka ji, to nan da nan suka turo Suhaila dan Amr. Da can shi Abu Mas'ud Sakafi da ya gani, ya zo ya kalli yadda ake yi, sai ya koma ya gaya mutanen Makka, ya ce wannan bawan Allah ku yi sulhu da shi. Dan da ya zo ya ce da Annabi alaihi salam, ka nemo kurin ka taho da yara, in mutan Maka suka tunzura su gudu su bakka. Sai na Abubakar ya daga kai ya ce masa kai ka kiyaye ni, mu za ka duba ka ce da mu yara, ina gaya maka musifa kowace iri ce, ba wacce na togace, ba wacce isa samu gudun goshi. Sai ya ga yadda ake wa Annabi alaihi salam. Da ya koma ce da mutan Maka, na je fada ta Kisra na Farisa, na je fadar Kaisar na Rom, na je fadar Najashi na Habasha, na je fadar Muƙauƙis, amma ban taɓa ganin yadda ake wa basarake kama yadda ake wa Annabi alaihi salam. Ya ce in ya ɗebi ruwa ya amfani da shi, in ya zuba ƙasa sai an kwashe danshin gaba ɗaya, an tada busasshiyar ƙasa, in ya kaki sai a tare don motsinsa. Ya ce wannan bayan da za su ba da shi a kashe shi, gara ku je ku yi sulhu da shi. To sai ga Suhaila dan Amr ya to tun daga nesa, sai ce sulhu za a yi. Da ya zo sai ce a yi sulhu. Annabi ya ce masa to amma ka sani ko me za a yi kafin a rubuta komai ba za ka shiga Maka ba bana. Sai annabi ce shikenan. Sabai suka kuntume suka zo iya wuya iya wuya, amma wanda har aka yi aka kare ko so ɗaya bai kaɗu ba, zuciya tana da tare da Annabi alaihi salamu shine sai na Abubakar, shi bai taba kaɗuwa, yana nan ɗan fara da Annabi yana kallon sa kan abin da yake kai radiyallahu anhu. To shikenan da aka yi wannan sai aka ce to za a aje makami shekara 10, sannan Annabi alaihi salamu zai zo maka baɗi ya kwana 3 ya gama ya fita. Sannan ƙabilar da za ta shiga cikin sulhu Ƙarƙashin Annabi alaihi ta shiga Quraishi ba za ta yaƙe su ba, wacce za ta shiga ƙarƙashin Quraishi ta shiga, Annabi ba zai yaƙe su ba alaihi tsawon shekara 10. To sai aka shirya wannan, sai suka ce to kuma duk wanda ya kafurta a cikin musulmi ya taho Maka a ƙyale shi ya sheƙi ayarsa, duk kuma wanda ya musulunta a Maka ana mar azaba, in ya da Madina Annabi alaihi ya musu da shi. Sai ce duk ya yadda. To a nan sai na Umar ya ce a alaisu alal ba'ili, ba akan banna suke ba, alasuna alal haƙi, ba akan gaskiya muke ba, limaza na ududdani ya tafi dinina, da za mu ba addinin mu tawaya. Sai sana Abubakar ya ce da shi, ya Umar, ilzam garzahu innahu nabiyyu, riƙe shi annabi ne. Sai sana Abubakar Umar ya so marawar jiki, ya ce har in mutu yana sadaka, yana sallah, yana azumi, yana yanta bayi, saboda wannan kalmar da ya faɗa annabi ya ce. To shikenan aka yi wannan, annabi sai haɗa sahabbai suka juyo gida. To suna hanya ne sai suratul Fatihi ta sauka gaba ɗaya. Shine ya ce da sahabbai, wato a guri na khairun min ad-dunya wa ma fiha. Aka je aka zauna, shekara ta yi dawo alayhi salam yayi umra. To da aka zo dawafi, mutan Maka sun koma gefe da samu duwatsu, suka ce kai sanyin Madina ma diya lalata su, gara ma mu tare su mai maganin su. To Annabi alaihi salam sai ce ko ya fitar da dantsan sa na dama, shine ya zama sunna. Kuma kowanne sai ya sassarfa kacab kacab kacab, sai gansu ko ne dar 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 dar, suka ce kai ashe da ƙarfin su. Ko da aka ba ya yi haka ne domin ka azub da jini alaihi salatu wassalam. To shikenan da aka gama ya kwana 3, sai aure na Maimunatu bintul Haris radiyallahu anha, sai ce na roƙi ku ƙara min kwana ɗaya zan yi walima. Sai suka ce ko fa su yadda ba. To wanda aka tura a sansanin Annabi alaihi sai fara tsinin baki, sai wani mutum Madina ya ɗau baka maka masa, sai Annabi ya ce la, ai a sansanin me yake, duk abin da zai faɗa in an zo gurin ka to ba za ka mai da martani mummuna ba, haƙuri ake. Sai Annabi alaihi ya juya ya tafi Madina. To a daidai inda yanzu kabarin na Maimunatu yake, a wanda ka Jamum, to a nan ya zauna aka tare da ita, yi walima, sannan ya tafi. To Annabi alaihi yana a cikin wannan, sai mutanen Makka suka je suka sami Bani Khuza'a, su kuma sun shiga ƙarƙashin tutar Annabi alaihi dan hulafa ne na kakannin Annabi alaihi, suka same su da asuba duk suka sharbe suka kashe su. To Annabi alaihi yana zaune, sai ga Amr ibn Salim al-Khuzai ya shigo masallaci. Annabi yana zaune alaihi yana ce ya Rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada, inna quraishan akhlafu kal maw'ida wa naqadu misaqaka al-mu'akkada, fansur hadaka Allahu nasaran ayyada, wadu ibadallahi atu madada fi failaqin kal bahri yajri musbida. Sai Annabi alaihi sai ce nusirta, sai ya shiru, an taimake ka an gama. To shi kuma ba wanda yake Aufa bizin matijarin au bi adi min allazi kana nuran yustada'u bihi mubarakal amri za adlin wa irshadi musaddiqan lin nabiyina al-ula salam wa afzalun nasi lil ma'ruf lil jadi. Sai kenan ya ce an taimake ka an gama, sai daga ya ce Allahumma khuzul uyuna wal akhbara min Quraish. To sai fa aka shirye runduna, annaba sai taho Maka a koya musu darasi a ƙwace ta gaba ɗaya. To da izo alayhi salam sai ya raba runduna, sai da aka yi sansani 12 a bayan gari, aka huhura wuta. To Hindu ta ga wannan, ita ce wadda ta yi mafarki ta fada wuta, an rasa mai ceto ta, Hubal ɗin take kira ce shi ma kansa yake. Sai ta ga Annabi sai ya ciro ta, sai ta ce in dai gaskiya a gurinsa ne ba za ta karɓa ba. Sai ta yi mafarki ta bata a dawa, ta kasa komawa gari, sai ta warke Annabi sai ɗauko ta da ta gari, ta farka ta ce in dai gaskiya a gurin sai ba ta karɓa ba. Sai ta warke ta faɗa ruwa, nan ma ya tsamo ta alai, ta farka ta ce in dai gaskiya ba ta ba. Tamaran da aka zo buɗe Maka da aka kewaye garin da daddare, sai ta ji ana ta ƙiyamun laili, can suna sallah, can suna sallah, ana kabbara ana, sai ta ce kai, wannan shine Allahn gaske ba gunki ba. In banda Allahn gaske ba wanda zai tafiyar mil 300 da wani abu bai bacci ba kuma zo yana sallah.
To sai Allah ya jefa wannan. Shi kuma Abu Sufyan ya tafi ganganima, sai Allah ya sa suka haɗu da Sayyidina Al-Abbas radiyallahu anhu. Sai ya ce to mu je ka musulunta, ya ce a sai to mu tafi da kai gurinsa. Sai suka tafi gurin Annabi alaihi salatu wasallam, kuma akan alfadar Annabi alaihi salam. Sai na Umar igani ibiyu da sauri, shi Rasulullah ka bani izini in sare masa wuya. Ya ce a'a. Sai Annabi alaihi salam ce da sai na Abubakar da sai na Abbas, ku je a tsaya da Abu Sufyan ya ga yadda sojoji za su wuce. To shine ya tsaya, duk wanda za su wuce sai na Abubakar ya ce masa wannan suna ya banuwa ne. Ba ƙarshe sai ya hango giwar sarki, ya ga guri an dankule, sai ce wannan fa, sai ce ai Muhammadin ne lassa. Ya ga wani ya ce wancan wa nake gani? Ya ce Abu Ali dan Abu Talib. Ya ce shi ne zama haka. Sai ce asbaha milku Ibnu akhika kabira, mulkin ɗan uwanka ya girmama. Sai ce sake latka ummuka innaha nubuwatun, annabta ce. Aka wuce ina ganin Allahu akbar kabiran, alhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukuratan wa asila, sadaqa Allahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wa'ada. Shi kuma yana tafi yana cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Yayi sujada akan raƙumin ya kuma ɗora Usama ta ɗan Zaid, sai shigo garin Makka. Abu Sufyan tun da ya ga aka ce ba zai iya taron wani abu ba, kuma aka yi masa siyasa ta kare jinanan mutane. Annabi alaihi ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Kaga kafin ya musulunta an ba shi girma, an yi musulunta girmansa zai karu. Sannan wanda ya je haramin Maka shi ma ya tsira, nan kuma an ba wa baki da ba su san gidan kowa ba, an ba su mafaka. Sannan wanda yake mutumin garin ya zauna a gidansa shi ma ya tsira, an girmama su, an kare jinin kowa. To Annabi alaihi ya shige, yana zuwa sai Kutailatu ta kama rigarsa ta fuska, ya doshi ɗakin Ka'aba ta can. Sai aka ce me wannan? Sai ta ce ni ce ya Nadar ibn Harisa. Ta ce sai ta yi masa waƙa tana cewa da shi a Muhammadu ya khairuddin ikarimatin fi qaumiha wal fahlu fahlu mawriqun ma kana darraka law mananta wa rubbama man al fata wa huwa al mujizun kuniku. Sai ce da na ji wannan da ban sa an kashe mahaifinki a Badar ba, sai ki haƙuri. To sannan ya faje alai sai je ya tsaya a Ka'aba, ya mallake kowa, sai riƙe munduwar ƙofa, sai ce ya ahla Makka ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, wata mai kuke tsammani zan yi? Karatun baya shekara 21 ke so su tuna. Sun fidda shi daga gari, sun yi kaza, sun yi wa 'yar sarauni, sun yi wa baffansa musula, duk an yi wannan, me kuke tsammani? Sai suka ce khairan akun karim wa ibn akin karim. To sai ce izhabu antum wa dulaqa la tasriba alaikum al-yawma, duk na yafe mu. Amma sai to sau a nuna akwai rahamar, sai ce amma Safwanu na yanke masa hukuncin kisa, Muqaisu na yanke masa hukuncin kisa, Ikar wace wani Abuja su tara ta daina ka kashe su. To shine alamar yana da rahama. Da ba zai iya wannan ba to da rauni ne. To da aka nemi afuwa da sai yafe musu kuma. Amma Safwanu bayan an yafe masa a yana haƙe da Annabi alaihi salam. Da aka ce ga mutanen Hunay da Da'ifa za su yaƙe shi, sai fita ita fi yaƙin Hunaini. To nan kuma jarumtarsa ta fito alayhi salam. Su 12,000 amma suka tarwatse, sai mutum ba su fi bakwai ba suna tare da shi alayhi salam. To anan ne da ya ga abin ya zama ka sai saukar ga alfadarar, sai ya fito da kansa a fili ya ce ana nabiyu la kazib, ana Ibnu Abdul Muttalib. Me kwan ɓuya kawai dinga faɗar haka. Sannan ya ce ya Abbas, na da sahaba Samura, kirawo ma abota farar kaya wanda suka yi mu baya a Hudaybiya, ce zai su zo. Sai ce ya lal muslimin, sai suka ce ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika, ya labbaika, suka dawo. To aka dinga yi amma abu bai nasara ba. To da ya ga haka sai ɗebi ƙasa, sai ce in hazamu wa rabbi Muhammadin. A nan ko ba addu'a yi ba, saboda akwai wanda za su yi addu'a la karɓa, akwai kuma lau a ƙasama alallahi la abarrahu. To wannan lau a ƙasama alallahi la abarrahu din shi yayi, ya ce su kare, ya rantse da rabbi Muhammadin, sai suka kare. To.
A nan fa aka bayan ya yafe mutan maka yawan nan kuma aka samo raƙuma guda 7,000, aka samu tinkiya da akuya guda 21,000, sannan ga zinare. Da ya dawo sai zo Ji'irrana alaihi salamu, a nan ya sauka. Da ya sauka a Ji'irrana, a nan ya duba sojojin, ya duba kayan ganimar, sai da ya rabar da raƙunan mannan gabaki ɗaya. To shi Safwanin da aka yafewa a ranar fatahu, ashe yana kullace so yake dama ta sami raba annabi da duniya. So sai ya ga yana ta kallon raƙuma, sai ce Safwanin kana so ne? Sai ce ga guda 100, je ka adana. Yana adana da sai ce na ƙara maka 100. Yana da sai ce na ƙara maka 100. Sai ce to yanzu ba ni nake so fiye da kai. Amma me yasa ya masa haka? Wannan idan nasa alaihi salamu, shi sa mai a cikin Jauharatul Kamal ake cewa markazil fuhumi, in ya kalli abu yana kallon sa, yana kallon kafirci. Da ya bashi ɗarin kafircin ya fita, amma akwai da ya sake ya bashi, yana bashi na uku ya tafi gaba ɗaya, sai ce ba wanda nake so kamar ka. To shikenan aka yi to rijiyar gurin kuma aka ce zartsi, sai haka ya albarka. Ni dai da na sharo rijiya tun da nake a duniya ban taɓa jin ruwan daɗi irinsa ba. Har yanzu yana nan da tun daga ran da ya tofa yawunsa mai albarka a cikin alisa tana nan a garin Makka Ji'irrana, ita ce Umra Kubra. To wannan ga watakila kana tsawaita na yawaita abu, illa abin da zan faɗa a ƙarshe, Annabi alaihi salamu taraka nafsahu min salasi, ya raba kansa da abu uku. Na ɗaya arriya, ba shi ba riya. Na biyu al'ikisaru, yawan magana. Nawa baya magana, wata lokacin a wuni kaf in ya faɗi kalma biyu uku shi kenan. Sannan kuma tarkuhu ma la ya'ani, da wanda zai masa amfani duniya lahira baya cikinsa. Bari ba misalin ma la ya'ani ne. Yanzu idan wani ya shigo daga nan, in na ce da shi daga ina kake, shi ke na cuci kaina. Daga ina kake? Domin in ma baya so na san daga inda yake, in yi haƙura ya gaya min na cuci musulmi, in ma ya ƙi gaya min to ya wulakanta musulmi, in ma ya faɗi ƙarya na sa shi aikata kabira. To yana cikin tarkuhu ma la ya'anihi, wannan sai cuci mutum. To annabi su ba ruwansa da duk abin da ba ruwansa. Sannan kuma mutane ya rabu da su da abu uku. Farko, Annabi alaihi salamu baya zargin mutane. Sannan na biyu baya aibata mutane. Sannan na uku, ba zai magana akan mutum ba sai akan abin da zai amfane shi alaihi salatu wassalam. Saboda haka mu ɗauki wa'annan siffofi da wa'annan halaye mu amfani da su. To illa da aka ce akwai wata baiwa Allah ta faɗa, ita ma a nan nahiya ne da muke yin lakcoci da azumi. Baiwa Allah nan mijinta ya mata kishiya sai da ya shekara 21 bai shiga ɗakinta ba. Bata gaya mahaifiyarta ba, bata gaya ko Allah bata ce saka mata ba. Ta ce ba zan ce Allah saka mata, sai dai Allah in ba daidai ke ba Allah ka da shi daidai, daidai ke shi kenan. Bayan shekara 21 sai ce to a gyara masa shimfiɗa. Ta gyara shimfiɗa ya dawo ɗakin, bata ce masa sai yau ka ga dama ba, kamar jiya ihuta haka ta zauna. Sannan ya sake wata kishi haka aka zauna. To bayan ta rasu, ya duk sun rasu, a lokacin lacca muke yi da azumi. To anan ne ta magantu, ta ce mutanen yanzu ba su da kirki, yaran yanzu ba su da kirki, suna ta sukan mazajensu. Da aka ce duk wacce tewa mijinta addu'a daga asuba zuwa zuwan ta taro ta daga hannu, sun kai su dubu amma wata fi goma ba su fi goma wanda suka daga hannunsu. To wannan shine kirkin naku. Sai ta ce to kun ga yanda suke, ni kun ga yanda ne da mijina. Ta kira malamin ta gaya masa, ta ce yanzu haƙuri, mijin ya rasu, kishiyar da aka yi min haka da ita ta rasu, wata kishiyar da aka mai da waccan ta zama turaki ita ma ta rasu, sannan da 'ya'yana da na wanda da wanda duk ni ce nake shugabantar su. Kaga haƙuri ne. To wannan haka ake samu. Akwai wata wannan na cikin kakanni na, ita kuma ita ma ta kiwonta sa Gobe za ta kai aje a sayar, sai kishiyarta ta fara ɓata rai. Da mai gidan ya zo zai ci abinci da magariba, sai ta durƙusa ta gaishe ta ce, na gama kiwonsa sannan gobe zan sai da shi, amma na ga wancan ta fara ɓata rai, ba zan zama sanadinta ta da hankali a gidan nan ranka ya ɓaci ba, ga san na baka ka bata. Haka ta ba da sannan aka je aka sayar shi kenan. To wani haka matan kirki suke, sai a samu daraja a lahira, kuma abubuwa za su tafi daidai. To ina ga watakila ɗan abin da zan iya cewa kenan, sai dai a dan da yan kwamiti suna nan, ina da shawara. Shawaran nan ita ce, Annabi alaihi salatu wassalamu ana zaune sai ce da sahabbai, da za mu ware ƙofar can mu bar wa mata, ita ce babu nisa'i har yanzu. Tun daga ranar da ya faɗi wannan, Abdullahi dan Umar radiyallahu aka ce sai da shekarar 60 bai sake bi ta ƙofar ba, an bar wa mata, suna an ware sahu. To ni da shawarar da nake ba 'yan kwamiti su duba, shawara ba dole ba ce, ana ba da ita bi kulle ikhlasin, in an ga tayi sai a karɓa. Ni abin da nake so, nake ba da shawara, lakcan nan ta zama guda biyu, ai ɗaya yau, ɗaya ai ta gobe. Ɗaya ta zama ta maza ce gurguzunsu, ɗaya kuma a ba su masu ɗakin ku mata, su ma a ɗora su akan yadda za a tsara su tara mata ga baki ɗaya, su ma a ranar su ta mata su yi tasu, maza su yi tasu ranar, mata su yi tasu ranar, su baje kolin su yi duk abin da za su yi da ya shafe su ba tare da an samu wani abu ba. In Allah ya sa an karɓi wannan shawara, to gobe in Allah ya kai mu sai mu ga an tafi akan wannan. Saboda haka Allah ya mana muwafaka, Allah ya saka da alheri wanda da ya zo wannan guri. Allah muna roƙonka ka shaida cewa muna ƙauna Annabi alaihi salatu wassalamu, kuma Allah ka yi mana muwafaqa mu ma Annabi alaihi salatu wassalamu ya so mu. Allah sa su yi mu tabbata ikhlasi ta mukhlisa ce. Allah ya saka kowa da gidan aljanna, da mu da zuri'an mu ila mulki ya mutu. Allah ya mana ta goma shi da ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Profesa, shehinmu kuma malaminmu, jagoranmu, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Shawarar da mai girma Profesa ya bayar a wannan majalisi, ‘yan uwa masoya Annabi ku shaida wannan taro ya karɓi wannan shawara ta Profesa. Za mu raba wannan taro gida biyu, na maza kamar yadda Profesa ya ba mu shawara kuma umarni ne. Washe gari kuma za mu yi na mata zunzurutu masoya manzan Allah. Allah mai da kai gida lafiya.
To alhamdulillah, na ga shigowar Nasiru sunana. To Allah ya saka da alkhairi. Na ga shigowar
Dan gyara, da Allah dan warwaro wannan.
Shigo sosai. Shigo sosai, tsallaka.